وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله غافل فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna sha Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447.
Ci gaba da karatunmu, jiya mun ƙare suratu Ibrahim, yau kuma insha Allah za mu shiga suratul Hijr a cikin wannan littafi mai albarka na Diya'u Tawil na Sheikh Muhammad Sheikh Abdullahi bin Fodiye. Insha Allah wannan sura, suratul Hijr, ita ce za mu fara ta a yau idan Allah ya kaddara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah shi ya san abin nuhi nai da waɗannan haruffa guda uku. Alifin, lamun, ra'un. Allah shi ya san abin nuhi ne da su. Tilka, waɗannan ayoyin, hazihil ayat. Allah ce ayatul kitabi, ayoyi ne na Alƙur'ani. Ayoyin littafi ne cewa da Alƙur'ani. Wal idafatu bi ma'ana min. Malam Abdullahi ya ce idafar da aka yi a nan tana da ma'anan min. Kun san idafa tana zuwa da ma'anan lamu, tana zuwa da ma'anan min, ko kuma ta taho da ma'anar fi. To wannan idafa mai ma'anan min ce. Ayatul kitabi ay ayatun min alkitabi. Kamar ka ce khatimu hadidin, ay khatimu min hadidin. To waɗannan ayatul kitabi, wato ayoyi ne daga cikin littafi, ayoyi ne na daga littafi. Wa ƙur'anin mubinin, da kuma ƙur'ani wanda yake mai bayani, muzhirun lil haqqi min al batil, wanda ka bayyanar da gaskiya daga ƙarya, ya bambanta gaskiya da ƙarya. Adafun bi ziyadati sifatin, wannan adafi ne tare da ƙarin sifa. Qur'ani an yi adafin shi ne ga kitab, ayatul kitabi wa qur'anin mubinin. Shi ko mubinin wato na ati ne ga Qur'an, qur'anin mubinin. Shi sa malam ya ce adafin bi ziyadati sifatin, adafi ne tare da ƙarin sifa. Watan kiruhu littabakhimi, na kirtar da shi da aka yi saboda girmama shi ne da gwababawa, saboda kammamawa. Sai aka ce wa ƙur'anin mubinin, aka zo da shi na kira. Wannan na kira tana nuna girmamawa. Ai ayatul jami'i, ayoyi na littafin da ya tattara komi da komi, ya tattara duk hukunce-hukunce, ya tattara duk abubuwan da suka gudana. Wa ƙur'ana, kuma wani abin karatu ne wanda yake yubayyinu rushda, yana bayyanar da shari'a, min algayi, daga bata, yana bambanta shari'a da bata. Bayanan ghariban, wani irin bayani wanda yake mai ban mamaki, mai ban shawa. Rubbama ko rubbama ko rubama, akwai shadda ko kuma da rashin shadda, ana karantawa da shadda, ana karantawa da takhafifi. Mala ya ce bit takhfifi, a karanta ba da shadda ba, rubama, ruba, ana cewa rubba, ana cewa ruba. Linafi'in wa Asim, wannan shine Nafi'u ya karanta da haka da kuma Asim, duk sun karanta babu shadda. Wa tashdidi, kuma an karanta shi da shadda, lil baqi, ga sauran qurra'u. In ka fitar da Nafi'u da Asim, sauran qurra'u duk da shadda suka karanta shi. Waɗanda suka karanta da shadda su ne mafi yawa kenan. Rubba lil baqina. Mala ya ce lugata ne, lugogi ne guda biyu, da ruba da rubba, lugogi ne guda biyu. Wal ula afsahu, wato ta farko ita ce ta zama mafi fasaha, li ahlil Hijazi, ga mutanen Hijaz, cewa ruba.
Shi a abin da ya zama afsahu ga mutanen Hijaz, wanda Hijazawa kuma Qur'ani ya sauka ne da lugarsu. Rubama yawaddu allazina kafaru, da yawa waɗanda suka kafirta suka guri, wato suna gurin law kanu muslimina, inda ma musulmi ne, za su yi gurin haka. Akwai radda za su yi wannan guri. Wannan rubba ko ta zan littaqalili ko kuma ta zan littakasiri. Yawaddu, wato yaushe ne? Yawmal qiyamati, ranar alkiyama, idza ayanu halahum wa halal muslimina, in sun kaga halin su yadda zai kasance da kuma halin yadda musulmi zai kasance. In sun ga halin su cikin mummunan hali, sun kaga wato za a sanya su a cikin wuta, sun kaga halin muminai kyakkyawan hali, za a sanya su cikin aljanna, sai su yi burin inda ma sun zama musulmi tun ta inda an gaito. Aw hina zuhuril islami, ko kuma sadda za su yi burin da musulmi ne lokacin da Allah ya kawo musulunci ƙarfi. In musulunci ya samu rinjaye, ya samu ƙarfi, za su yi burin inda ma musulmi ne, sai ya kasance musulunci ya ɗaukaka tare da su, sun samu ɗaukakar da musulunci ya samu. Aw hina hululil mauti, ko kuma lokacin da mutuwa yake saukowa. Duk mutumin da mutuwa ta zo mai yana kahiri, sai ya gure inda musulmi, inda ya musulunta kamin mutuwa ta zo. Aw hina ikhrajil muwahhidin min an-nar, ko kuma lokacin da za su yi gurin da sun zama musulmi lokacin da Allah ke fitar da muminai daga wuta. Kun sa hadisai sun inganta, mutawatiran hadisai, cewa Allah yana fitarwa daga wuta duk wanda adda imani cikin zuciyar shi, ko da misqalu zarra ko misqalu khardala, Allah zai fitar da shi daga cikin wuta. To idan kafirai suna ga cewa an fitar da muminai musulmi daga cikin wuta, za su yi gure inda su ma musulmi ne, su ma zan cikin waɗanda za a fitar. Law kanu muslimina, da suna gure inda sun zama musulmi, qabla zalika, kamin wanga abu ya faru, ma'ana kamin su ga halin da sun kaga kansu ciki a ranar alkiyama, ko kamin musulunci ya ƙarfafa, ko kuma kamin saukowar mutuwa gare su, ko kuma kamin a kai lokacin da za a hitar da muminai wato daga cikin wuta a barin su kadai. To da suna gore inda ma sun zama musulmi. Wa ma kafatun takuffu rubba, wato ma ɗin nan kafa ce, ana ce mata mai kamewa, saboda ita take kame aikin rubba. Rubba ma, rubba sai aka ƙara ma, rubba ma. Wannan ma wato an ƙara ta ne don ta kame aikin rubba. Kun san ita rubba tana daga cikin khawasul asma'i, suna ɗai, wa kullu ma rubba alaihi tadkhulu fa innahu munakkarun ya rajulu, cikin alamomin suna. Kuma duk abin da rubba ta shiga gare shi, in suna ne zai zama na kira. To kun ga tana shiga ne ga sunaye. To amma yanzu ma ɗin gada ta zo sai ta kame aikin rubba, yanzu yana yiwa ta shiga ga abin da ba suna ba, haka illai tana iya shiga gare su. Don kaga nan ga fi'ili ta shiga, rubba ma ya waddu, ya waddu, kaga fi'ili ne. To saboda maɗin ta riga ta kame aikinta, inda ma bata kame aikinta ba, to tana nan daga cikin abin da yake yana shiga ga sunaye kawai, kuma yana daga cikin alamomin wato sunaye. Rubbama yawaddu allazina kafaru, malam ya ce wato takuffu rubba, takuffu rubba, tana kame rubba ita maɗin nan, anil jarri, daga yin jarra. Kun san rubba tana cikin hurufin jarri, duk suna da ya zo baya gare ta yana zama majaruri, kuma ba abin da ke biyowa bayan ta in ba sunan da an na kira ba. To a nan ga saboda maɗin ga da ta shiga ta kame mata aiki, sai ya zan tana iya shiga ga fi'ilai, kuma ta kame aikin ta, ba za ta yi jarra ba. Rubbama kaga ba za ta yi jarra ba. Fatujawwizu dukhulahu ala al-fi'li, wato sai ma ɗin ga ta halittar da shigar rubba wato ga fi'ilai, sai ta kyautata, sai ta halitta shiga ta ga fi'ili. Wa haqquhu an yadkhula al-madi Abinda a haƙƙin wannan rubba ya shiga ga fi'ili madi, an yadkhula al-madiya, ya shiga ga fi'ili madi. Lakin al-mutaraqqaba fi kalamihi ta'ala kal madi, sai dai abinda ake jiran faruwa ta yi a cikin maganar Allah to kamar madi yake, kamar abinda ya riga ya faru ne. Saboda haka kaga nan yace rubbama yawaddu, kaga abinda ta shiga gare shi ba mudari ba madi bane, mudari ne, amma mudari'in nan yana da kama da madi, saboda duk abin da ake jiran faruwar shi to kamar ya faru ne a cikin maganar Allah. Rubbama yawaddu, da yawa suka yi guri, kaga kamar sun an kai lokacin da sun kai gurin kenan, kaga sai zan kamar madi yake, amma kuma mudari'i ne. Wato kalmadul muhaqqiq, kamar madi yake wanda yake tabbatacce. Waƙila ma nakiratun mausuba, ga wani ƙauli ko Malam Abdullahi ya ce an ce maɗin nan nakira ce wadda take mausuba, bayan ce wadda mun kai ma kafa ce mai kame aikin rubba ya halittar da shigarta ga fi'ili, bayan ko da ga harafi ga suna ɗaya taka shiga kuma ya kame ta daga yin jarra. To malam ya ce ga wani ƙauli ana cewa maɗin nan na kira ce mausuba, na kira ce wadda ake subantawa, wanda abin da zai zo bayan ta yana iya zama subanta. Wa rubba littaqalili aw littakthiri, sannan rubba anan ma'anarta ba li'irabin ta ba, ma'anarta ta taqalili ce, kaɗan ne, ko kuma littakasiri ta yawaita, tana nuna yawa, wato da yawa. Allah ce to zarhum yakulu wa tamattau.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah ce zarhum, ka bar su, ma'ana utrukil kuffara ya Muhammad ba'da ma ballagta wa anzarta. Ya kai Muhammad, ka bar kafirai, hita batun su bayan ka riga ka yi da musu sako kuma ka yi musu gargaɗi. Yanzu don ba su yi imani ba, lasta alaihim bi musaitirin illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Kyale su kawai, ba dai ka yi da sako ba, shikenan ka yi naka. Ba dai ka yi musu gargaɗi ba, shikenan in sun zo su ce ba a musu gargadi ba. Kyale su, ka bar su, ka bar su ya kulu wa yatamatta'u, su ci gaba da ci suna jin daɗi, su ci daɗin su a duniya, su ji daɗin su a duniya, su sha rayuwa mai daɗi a duniya. Bilazzati duniyahum, da jin daɗai ɗan duniyar su, su ji daɗai ɗan duniya. Wa yulhimul amalu, guri ya shagaltar da su, ai ya ɗauki hankalin su guri, ai yuqihum, ya afkar da su li tulil amari, ga tsawon rayuwa, a gwada musu rayuwa za ta yi tsawo gare su har su bar abin da ya kamata a ce sun yi. Wastiqamatil ahwali, da kuma tsayuwar halaye, anil isti'dadi, ya hana musu halayen su tsayu wato ga yin tanadi saboda lahira, lil ma'adi, ga makoma. Guri zai shagaltar da su, ya gwada musu tsawon rayuwa, ya hana su samun istiqama halayensu daga yin tanadi saboda makomarsu ta lahira. To kyale su, fa sawfa ya'lamun, da sanu za su sani, za su sani. Kaga wannan kyace guda biyu ya zo, wa'idi guda biyu, zarhum yakulu wa yatamattau fa sawfa ya'lamun. Za su san aqibata amrihim, aqiba al'amarin su, za su san ya ƙarshen al'amarin zai zama. Idza ayanu jaza'ahu, in sun kaga sakamakon su, sakamako ne. Wal maqsudu, abinda an manufa anan, iqnatur rasul min irwaihim, wato ana so ne a yanke ma manzon Allah ƙamna, ma'ana ya ɗebe rai ne, ya ɗebe ɗan mahatai daga dawowarsu, daga razanarsu. Ba hawa astuwa za a yi ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Da kai gargaɗin da kaka yi duk ɗaya ne, ba gargaɗuwa za su yi ba, ba su razana. Wa izanuhu, kuma da yan wato da sanar da annabi Allah yana so ya sanar da annabi bi annahum min ahlil khizlani, suna cikin mutanen da attababbu, waɗanda suke abin yarbewa, waɗanda ake hitabatunsu a cikin halaka. Wa anna nushahum ishtighalun bima la ta'ila tatau. Sannan kuma biye su da nasiha wata shagaltuwa ta da abin da bai da babu wani amfani karkashi ne. Biye su a yi ta musu nasiha wahal da kai dai ne. Amma dai an dai ida mun sako, an yi musu gargaɗi, shi kenan sai a yi ta batun su. Shi kahiri wa'azin da aka yi mai don a ida sako ne gare shi, don a yanke hanzari ne. Eh, Allah ya san ba su shiriwa. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma kuma haka ne kuma annabi Allah ya annabi shi ta yi musu wa'azin, yayi musu wa'azin don yankan hujja. Mala ce wa fihi ilzamun lil hujjati, a ciki akwai lazantar da hujja gare su. An riga dai an hujjace su, yanzu ba su cewa rabbi laula arsalta ilaina rasulan fa nattabi ayatika, misa ba kai ko muna manzo mu bi ayyuka, ba su cewa haka nan. An riga an yanke musu kowane irin hanzari. Wa tahzir, sannan kuma akwai gargaɗi, ba da tsoro, wato an isa da tana'umi, gargaɗi da ba da tsoro daga zaɓen jin daɗin ni'imomi, gan mutum ya zaɓi ni'imomin duniya ya bar addinin shi. Wa ma yu'addi ilaihi tulul amali, da kuma gargaɗi ga abin da tsawon guri zai kai mutum zuwa gare shi. Kullun shi tsawon guri abin da zai kai mutum gare shi halaka. Qala fi lubab tawil, mala ya faɗa a cikin lubab tawil, wa fil ayati, ya ce a cikin ayar ga dalilun ala anna isaran lazati talazzuza, isara talazzuzi wa tana'umi fi dunya. Wannan aya tana nuna wa cewa zaɓen jin daɗi da ni'imtuwa a duniya, wato yu'addi ila tulil amal, yana kai mutum zuwa ga tsawon buri. In mutum ya zaɓi jin daɗin duniya, ya zaɓi sha'awar duniya, to wannan shi zai sa shi ya zama mai tsawon buri. Kullum burin ya kai kaza ya kasance gare, kaza ya kasance gare, saboda ya shagaltu da daɗin duniya. Ba kuma abin da ya kaso illa daɗin duniya ne ya ɗaure ya ta karuwa. Walaysa zalika min akhlaqil mu'minina, kuma wannan bai cikin halayen mu'minai. Halayen mu'minai, wato wannan bai cikin halayen mu'minai, zaɓen jin daɗin duniya da jin daɗin ni'ima har ya kai mutum ga tsawon gurin da zai sa shi ya mance da lahirar. Wa misluhu fi ghayatil amani, irin wannan akwai shi cikin littafin Ghayatul Amani. Wa bil hadisi, ya zo cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce shiraru ummatil ladzina wulidu fin na'imi wa gadaw bihi himmatuhum alwanu ta'ami wa alwanu libasiyabi yatashaddaquna bil kalami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shiraru ummati, kaskastattu daga cikin al'umma, allazina wulidu, waɗannan da aka haifa fin na'imi, cikin ni'imomi, cikin ni'imomi an kaye su, ni'imomi sun tashi cikin ni'ima, wa gadau bihi, kuma suka wayi gari da wannan ni'imomin, sai ya zan himmatuhum alwanu ta'ami, abin da ɗaya an himma su wanda suka mai da hankali gare shi nau'o'in abinci, ya zan kowane irin nau'in abinci akwai shi ɗaya a himma su, hankalinsu nan ya koma su samu daɗin abinci, nau'o'in abinci daban-daban. Ya kuluna wa tamatta'una kama ta'kulu al'an'am fannaru maswallahu, su ci su ji daɗi kamar yadda dabbobi suke ci, iyakarsu su ci, iyakar buƙatar su kenan. Fannaru maswallahu, wuta ke ta mako masu. Wa alwanu siyabi, wato himmatuhum alwanu ta'ami wa alwanu siyabi, himmar su kawai ta ƙare akan launonin abinci, nau'o'in abinci daban-daban da kuma nau'o'in tufahi na sawa daban-daban. Kullum abin da ake alfahari da shi abinci mai daɗi, a ci mai daɗi a gida ne, abinci na alfahari, sannan a sanya tufahi na alfahari, yau a bayyano da wannan, gobe a bayyano da wannan, gobe a bayyano da wannan.
Shi ɗaya himmar ta koma gare shi. Kun san wannan matsala ce wadda har malaman addini abin ya kai gare su. Kowane malami abin da yake so ya gwadi kyakkyawar riga da babbar riga, wa'azin kenan. Suna ganin wai ba a ma karɓar wa'azin in ba a gane ka da riga mai kyau ba. Abin da suke magani kenan. Saboda haka akwai wani malami da ya zo an ka kawo shi tafsir, wai sai da yayyo kaya luk abin nan set 30 gwargwadon tsawon watan Ramadana, saboda kullum ya hito da wani sabo zai hitowa wanda bai koma hitowa da shi kuma har a kare. Kaga rigunan kawai ake so a gwada mutane, kuma kowane da rigar da hular da menene duk sai sun zama iri guda, har da takalma an yi ƙoƙari a ɗabbaka su zan irin rigar. Kaga in addini ya zama a gwada ma mutane riguna, kaga al'amari ya lalace. Wani malami da ya hawa wa'azi, kuma cikin malamai izala ne, sai yake cewa kai da ganin rigar da wani ya sayo ka san yayi ubanka, ba zagin ka nake yi ba. Kai da ganin rigar da wani ya sayo ka san yayi ubanka, ba zagin ka nake yi ba. To wa'azi ya koma ga riga, ai al'amari ya lalace, ai alfahari da riguna. To shine malam ya ce wa gadaw bihi himmatuhum alwanu ta'am wa alwanu thiyabi. Sun kawayi gari da wannan ni'imar da an kahe su ciki, suka tashi ciki, abin da a himmar su kawai wanda hankalin su koma gare shi shine nau'o'in abinci. Kawai dai abinci ya sauƙaƙa kowane iri, a ji daɗi. Abincin yau daban, na gobe daban, na dare daban, na rana da daban, na kowane lokaci daban. Wa alwanu siyabi, da kuma nau'o'in tufahi daban-daban iri-iri. Yatashaddaquna bil kalami, suna cika baki wajen magana. In an zo maganan mata alfahari ake yi. Wannan abin da ainihin ya zo a wannan hadisin kenan. Wa fi zarhum, malam ya ce a cikin cewar da Allah ya zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, zarhum ya'kulu, to a cikin wannan malam ya ce wa'idun wa tahdidun, wani irin kyace ne da wani irin ba da tsoro. Allah da kai ne ya ce ƙyale su su ci. Ka san akwai ba da tsoro a cikin wannan, akwai tahdid da wa'id. Wa fi saufa, haka nan cikin saufa, saufa ya'lamun, saufa ya'lamun, shi ma wa'idun sani, shi ma wani kyace ne na biyu. Zaka san goronka, an kyace kake. Kila aka ce al-awwalu fi dunya wa Thani fil akhirah. Aka ce kyace na farko zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimul amal, wannan na duniya ne. Na biyu fa sawfa ya'lamun, shi kuma wannan na lahira na, za su gane in an ka zo lahira. Kyace na biyu na lahira ne, kyace na farko kuma na duniya ne. Wasani fil akhirah, na biyu shi kuma a lahira. Wa ma ahlakana min qaryatin.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Allah ya ce wa ma ahlakana min qaryatin, ba mu taɓa halaka wata alƙarya ba, wata ƙasa ba, ko wani gari ba. Ana nuhi mutanen garin, ana nuhi uri da ahluha, ana nuhin mutanen gari. Ban mu taɓa halaka wasu mutane ba na wani gari ko na wata ƙasa ba, illa walaha kitabun, face suna da littaye, ma'ana suna da ajali wanda an kaɗiban musu yana rubuce a lauhul mahfuz. In wannan ajalin ne cika aka halaka su. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajali ya zo shikenan, ba a ragewa ba a ƙara. Ajalun muqaddarun, ajali wanda yake abin kaddarawa, kutiba fil lawhil mahfuz, an riga an rubuta shi a lawhul mahfuz cewa ga lokacin da za a halaka su, kuma idan lokacin nan yayi za a halakar da su. Ma'lumu, wanda yake sananne, mahadudun, iyakatacce, li halakiha, wanda an kaɗiba aka iyakance shi ga halakar da wannan garin ko kuma mutane wannan garin.
Fala tastabti anna halakahum, kai annabi gakka ga jinkirin ba a halaka su da sauri ba, gakka ga cewa abin ya daɗe. A'a, suna da lokacin da an ka ɗiban musu, in lokacin nan yayi kuma shikenan, kamar yadda na gabanin suka kasance. Fa innahu waqi'un, wannan halakan mai aukuwa ne, la ma'alata, ba magewaya sai ya auku. Walakin lahu waqtun, sai dai kai hankuri, yana da lokaci ma'lum wanda yake sananne, akwai lokacin da an ka ɗiban mishi. Kama jara lil umamil mukazziba, kamar yadda ya gudana ga al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanninsu, irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, irin mutanen Annabi Hudu alaihi salam, wato Adawa, irin mutanen Annabi Salihu alaihi salam, Samudawa. Haka nan ana ta tafiya har zuwa da lokacin mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Lutu, ga sunan. To kamar yadda aka halaka sauran da lokacin halaka su yayi, su ma lokacin su yana nan dai. Wal mustasna jumlatun waqi'atun sifatan liqarya. Wa mustasna a nan ya ce illa walaha kitabun ma'lum. Wanga istisna'i da Allah yayi shi na malam ya ce al mustasna, inji Sheikh Abdullahi bin Fode, ya ce al mustasna, abin da aka keɓe a nan, jumlatun, jumla ce, waqi'a, wadda ke aukuwa, sifatan, matsayin sifa, liƙaryatin, ga alƙarya. Wa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun. Walaha kitabun ai wato wata sifa ce ga ƙaryatin ɗin nan. Duk wata alƙarya wadda an ka halaka, to tana da wani littafi, ma'ana tana da lokacin da an ka ɗiba na halakata. Wal aslu, abin da a asali, in ji Malam Abdullahi bin Fode, ya ce abin da a asali Allah ya dakhula hal wawu, wawu ya zan bai shige ta ba, shi a asali. Wa ma ahlakana min qaryatin illa laha kitabun, sai aka ce illa walaha. To asali rashin shiga wa gawawa ne. To amma a nan akwai hikimar da ta sa an ka sanya shi, don akwai iri ne, wato a cikin Suratu Shu'ara, illa laha munziruna, ba a sa wannan lamu din ba, a sa wannan wawu din ba, ba a ce walaha munziruna ba. To amma nan akwai hikima da ta sa an ka sanya wawu din. Malam ya ce abin da a asali rashin shiga wawu din, ka kaulihi, kamar cewar da Allah ya fi Shu'ara a cikin Suratul Shu'ara, illa laha munziruna, bai ce illa walaha munziruna ba. Kamar yadda ya ce nan illa walaha kitabun, to can bai ce illa walaha munziruna ba, sai ce illa laha munziruna, babu wawu. Mala ya ce to walakin udkhilat alaihi, sai dai an shigar da wawu a nan, nan an shigar da wawu, aka ce walaha kitabun ma'lum, an shigar da wawu a nan ta'kidan lil suqiha, don karantar da liƙuwar ta bil mawsufi, wato tsananin liƙuwar wagga sifar ɗin laha kitabun, liƙuwa ta ga ƙaryatin, wato liƙuwar wannan sifa ga mausufin da tana da tsananin liƙuwa gare ta, saboda haka an kai buƙatar sannan sa wannan wawu ɗin, illa walaha kitabun ma'lum, lidalalatul wawu, saboda ita wawun tana nunawa alal jam'il wal ma'iyya, haɗe abu haɗe yake, an gane ko, alal jam'i wal ma'iyya. Li'anna al wasfa huna, saboda sifa a nan, nan sifa cewa laha kitabun, to wagga sifa nan wadda take sifa ce ta ƙaryate, malam ya ce wannan sifa ulsiqa, wato alsaqu bil wusufi bil mawsufi, ta hile kuwa ga mausufin ta a nan, mimma fi shu'ara'i, daga abin da ke cikin Suratul Shu'ara'i. An gane ko? A cikin Suratul Shu'ara'i da ba a sa wawo ba, to sifar ba ta liƙu ga mausufin ta ba kamar yadda ta liƙu nan ga mausufin ta inda aka kawo wawo, saboda wawo tana ainihin nuna aljam'u wal ma'iyya, wato kenan da sifar da mausufin suna liƙe wuri guda, ba su da rarraba, har yadda sun yi liƙewa bisa ga yadda yake can cikin Suratul Shu'ara'i inda ba a yi amfani da wawun ba, aka ce illa laha munziruna, nan kuma an ce illa walaha Kitabun ma'lum. Wa ma yastakhiruna. Ai malam ya ce ai li'annahu lazimun aqaliyun, saboda shi lazimi ne na hankali, lazimun aqaliyun, lazimun aqaliyun. Can illa walaha munziruna, an aiko mata masu gargaɗi. Nan kuma illa walaha kitabun ma'lum. Wannan illa walaha kitabun ma'lum wato lazimi ne na hankali, na hankali ne. Amma wa zalika can illa laha munziruna adiyun, ba aqaliyun ba ne, adiyi ne. Cewa duk al'adar Allah bai halaka alƙarya face ya aiko masu gargaɗi sun yi gargaɗi, an ƙaryata su ne ya halaka ta. Kaga wannan lazimi ne adi. Amma nan lazimi ne aƙali, cewa duk al'umma Allah baya halaka alƙarya face tana da littafi wanda ainihin ma'ana ajali wanda an ka ɗiban mata, wanda ke ga Lauhul Mahfuz. Kaga wannan abin hankalta ne da hankali, lazimun aqaliyun. Wa zalika adiyun jarat bihi sunnatullahi. Amma wancan can cikin suratul Shu'ara'i adi ne, abu ne wanda yake sunna Allah, haka al'ada Allah ta gudana, jarat bihi sunnatullahi, sunna Allah ta gudana da shi, cewa Allah bai halaka alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya, face ya aiko mai gargaɗi, ya yi gargaɗi, in sun ƙi karɓin masu gargaɗi sannan Allah ya halakar da su. Nan ko Allah bai halakar da alƙarya face tana da ajali da aka ɗiban mata, in wannan ajalin ya zo, yana nan rubuce a Lauhul Mahfuzu, in ajalin ya zo sai a halakar da ita. Kaga wannan akali ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummati ajalaha, babu wata al'umma wadda take gabata ajalinta, babu wata al'umma da ke gabata ajalinta ta halaka tun ajalin da aka ɗiban mata wanda an rubuce ga Lauhul Mahfuz bai zo ba. Duk al'ummar da aka halaka, to daidai da ajalin da an ka ɗiban mata ne ake halaka ta. Wa ma yastakhirun, kuma ba su jinkirta idan lokacin halakar ne ko daƙiƙa ba a ƙara musu. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna wala yastaqdimuna. In ajalin ya zo ba su jinkirta daga ajalin, kuma ba su gabata kamin ajalin. Anhu, ba su gabata gare shi, ba su jinkirta daga gare shi. Zakara damira li itibaril ma'ana. Nan Malam Abdullahi ya ce an Allah ya mai da damirin muzakkari saboda lura da ma'ana. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, umma. Kaga lafazin umma lafazi ne wanda yake mu'annas. Amma sai Allah ya ce wa ma yastakhiruna, sai zo da sai ya tazkirin damirin wa ma yasta'khiruna. Kaga ya zo da damiri wanda yake na muzakkarai, yasta'khiruna, damirin maza. An gane ko? Wa ma yasta'khiruna. Can kuma ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ajalaha an kai amfani da lafazin umma, aka ce ajalaha. Nan kuma aka ce wa ma yastakhiruna, sai an kai amfani da ma'anar al'umma din, shi an kai amfani da shi, sai an kai taskire shi. Mala ya ce wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi zikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Subhanallah, kaga kahiri ya kai dan ta'adda. Wa qalu, sun ce su suwa? Malam ya ce kuffaru Makkata lin nabi, kafiran Makka sun ce ma annabi, kafiran Makka su sun ka hito a wannan lokacin, lokacin da Qur'ani yake saukowa, suka hito suka yi wa irin magana.
Amma bayan su wanda ya ce ma annabi mahaukaci yana da yawa. Waɗanda suka zagi annabi suna da yawa. Har na Sokoto akwai wanda suka zagi annabi. Amma wancan lokaci kafiran Makka ne, shi yasa Malam Abdullahi ya ce kufaru Makka lin nabi, suka ce ma annabi, ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikr, ya kai wannan da aka sabkar da alqur'ani gare shi, ya kai wannan da kace an sabkan maka alqur'ani, alqur'anu fi za'mi, wanda an ka saukan ma alqur'ani a riyawar shi, wai ba da suka yi ba, amma tun da ka ce an saukan ma da alqur'ani, to innaka la majnunun, kai mahaukaci ne, tabbas kai mahaukaci ne, innaka la majnunun. Kun ga da ƙarfafawa, ga inna, ga lamu, la majnun muwata'atul liqasam, sannan ga jumla kuma ta zo ismiya, wanda yake duk cikin nau'o'in ƙarfafawa ne. Jumla ismiya ta yi ƙarfi bisa ga jumla fi'iliya, sannan ga ta aka goya ta da inna, sannan kuma aka goya ta da lamu, innaka lamajnunun, tabbas kai mahaukaci ne. Kaga kahiri shi a kahiri, wanda zai dubi annabi ya ce mai mahaukaci, kaga iyaka kahirci kenan. Ai wato taqulu qaulal majanina, wagga magana da kake faɗa irin magana mahaukata da aka kana cewa Allah ya saukan ma alqur'ani, ba a bautar kowa in ba Allah guda ba, ba a kiran waliyai, ba a kiran Lata, ba a kiran Uzza, ba a kiran Manata, ba a kiran Hobal, ba a kiran Yagusu da Ya'uka da Nasar, duk gumakan nan, duk allolin nan kace wai a aje su a yi tabbatu su a dawo ga Allah guda. Wagga magana ta wanda ba ta masu hankali. Don haka suka ce kai mahaukaci ne, tunda kana magana irin magana mahaukata. Me yayi magana ta wadda ta mahaukata? Suka ce tadda'i anna Allah anzala alayka dhikra, wai kai kake da awar cewa wai Allah ya sauka ma da alqur'ani, don ɗaya hauka. Shi yasa sun ka jingina annabi ga hauka, ya ce Allah ya sauka mai da alqur'ani. Suna faɗin hakan gane istibadun lidhalika minhum, don nisantar da wanga abu daga gare su. Su suna ganin wani abu ne wanda ko yiwuwa bai yi, ko alama bai yiwuwa wani yanzu ya riƙa ce wai an sauka mai da alkur'ani. Don haka magana ce a wurin su irin maganar mahaukata. Law ma tatina bil mala'ika.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
To yau jama'a, in har annabi yana raye kuma sai an kira shi ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikr, a ce mai mahaukaci yana ji. Yau akwai mamaki idan an ka jehi masu da'awa irin ta manzon Allah da abubuwan da ake jifa su da shi? Komi an ka ce mai da'awa yau akwai mamaki? Ai babu mamaki, don wanda ya zo da da'awar gaba ɗaya, kun ji abin da aka ce mishi. Wanda ya zo da da'awar, to ina ce ga wanda ya biyo shi da da'awar? Kuma irin waɗancan mushrikan da suka gaya ma annabi haka, ai suna nan, jikokin suna annan, suna nan. Yadda mallaman addini, mallaman sunna suke magada annabawa, su ko waɗanga magada mushrikan baya ne, magadan su Abu Jahalin, magadan su Abu Lahab, su Walid ibn al-Mughira. Abinda annabawa sun kai su mallaman addini za su yi, su kuma abin da iyayen sun kai su Abu Jahal shi za su yi. Don haka kowa ya riƙi gadon shi. Mu mu daure ga duk abin da za a cewa game da mu, in dai akan da'awa ne, kira zuwa ga musulunci, kira zuwa ga alƙur'ani, kira zuwa ga sunnan manzon Allah, sai mu daure duk abin da ake cewa a faɗa. Mu dai mun san abin da muke yi. An faɗa ma waɗanda sun kahimu annabawan Allah, ba wanda bai ji mugunyar magana ba daga ainihin makiya Allah. Laula ta'tina bil mala'ika, suka ce wai kai missa baka zo muna da mala'iku su halaka mu ba in gaskiya ne.
Ko missa baka zo mana da mala'ikun da za su ba da shaida gare ka cewa lalle kai manzon Allah na ba? Wai ka ji abin da suke jira. Sai manzon Allah ya taho tare da mala'iku, in yayi kira ya ce ni manzon Allah na, ya aiko ni gare ku, mala'ikun nan su ce gaskiya ne, mu a shaida lalle manzon Allah na, Allah ya aiko shi. Wai abin da suke nema Allah yake nan sannan su karɓa. Law ma tatina bil mala'ika, missa ka ki zo muna da mala'iku, li yashhadu annaka nabiyyun, don su ba da shaida cewa kai annabi ne. Aw li ihlakina, ko missa baka zo muna da mala'iku ba don su zo su halakar da mu? In har lalle gaskiya ne, mu da mun ka ki karɓa abin da ka zo da shi, halaka mu za a yi. To missa ka ki zuwa da mala'ikun, muna ƙaryata ka su halaka mu? In kunta mina sadiqin, in ka zama daga cikin masu gaskiya. In kana cikin masu gaskiya, fi qaulika innaka nabiyyun, ga cewa da kai wai kai annabi na. In kana cewa kai annabi na kuma da gaskiya kai, to ai kamata yi ka zo da mala'ikun da ke gaskanta ka, ko kuma ka zo da mala'ikun da duk wanda ya karyata ka su halaka shi. Wa inna hadha alqur'ana min indillahi, kuma cewar da haka wai wannan alqur'ani wai daga wurin Allah ne, wai Allah ya aiko ka da shi. Wa asalu law, Malam Abdullahi ya ce abin da a asalin law, law ma tatina bil mala'ika, mi a asalin law? Malam ya ce lisharfi, asalin law ta sharadi ce, ba ko ina take ta sharadi ba, amma asalinta ana azata ne saboda sharadi. Fa idza rukibat ma'ama, idan an ka haushe ta tare da ma, kun ga ana cewa laula ko lauma, lauma kamar yadda kenan kun ga lauma, to tana tahowa laula a haushe ta tare da la. To in ta taho an ka haushe ta tare da ma ko tare da la, aka ce lauma ko laula, tati limtina ishai ili wujudi gairi, tana zowa ne saboda hannuwar wani abu don samuwar wani shi. Laula zaidun lakana kaza, kenan laula wujudu zaidin lawujida kaza. Wato kenan tati limtina ishai tana zuwa don hannuwa abu, wanga abu ya hannu bai samu ba, liwujudi gari, saboda samuwar wani shi. Laula antum lakunna mu'minin, ai laula antum mawjudina lakunna mu'minin, in ba don ku ba da mun zama mu'minai, wato ba don samuwar ku ba da mun zama mu'minai. To zaman mu mu'minai ya hannu saboda mi? Saboda samuwar ku. Laula antum lakunna mu'minin, don ku ne kun hakange mu daga imani, abin da kawo za su waɗa ranar alkiyama ga shugabannin suka batar da su. Ba don ku ba da mun zama mu'minai, ba don samuwar ku ba da zaman mu mu'minai ya tabbata, amma samuwar ku shi ya hana samuwar imanin mu. Aka ce har humtina'in liwujudin, har humtina'in liwujudin, wato harhin hanuwa don samuwa, ma'ana hanuwar wani abu don samuwar wani abu. Wannan fil asma'i in ya zo ga sunaye kenan, in ya zo ga sunaye. Amma kun ga nan ba ga sunaye ya zo ba, ba ga sunaye ya zo ba. Laula tatina, kun ga tatina ga fi'ili ta zo, an gane ko? To amma ana nufin in ya zo ga sunaye sai ta zan harfin tina'in liwujudin fil asma. Walittahdidi tana zuwa don kwadaitarwa fil af'ali ga fi'ilai. Halla laula tanzulu indana, law ma tanzulu indana, wai me yasa ba za ka sauko wurin mu ba? Me yasa ba ka saukowa wurin mu, ba ka sauka a wurin mu? Law ma ta'tina, missa ba ka zo muna? Kamar yadda take nan, kaga ta zo bayan, wato fi'ili ya zo bayan ta, ka gani, kaga sai ta zama littahdidi, wato kwadaitarwa ga zaburarsuwa, missa ba ai kaza ba. Law ma ta'tina bil mala'ika, mi hana ka zo muna da mala'iku? Ai ya kamata ka zo muna da mala'iku, missa ba ka zo muna da mala'iku ba? Littahdid fil af'al. Qala ta'ala, Allah ya ce ma tanazzalul mala'ika.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ashe kaga babban magana ta suke nema, cewa mala'iku su zo. In kan sun ga mala'iku, yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Radda duk sun ga mala'iku karan nan ƙarya ta ƙare ai. Ba magana bushara. Radda duk kun ga mala'iku ran nan ƙarya ta ƙare. Allah madaukakin sarki sai ya ce, wato wa ma tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ba su sabkowa. Bil bina'i lil fa'ili, tanazzalu an gina shi ga fa'ili, ba bil bina'i lil maf'uli ba. Wa fihi hasfu ihda ta'aini. Malam Abdullahi ya ce a cikin wannan akwai shahewa ɗaya daga cikin ta'o'i guda biyu. Akwai ta'un guda biyu, an shahe guda. Kenan wa ma tatanazzalul mala'ika, tatanazzalu. Kun gane ko? Asalin shi wa ma tatanazzalul mala'ika, sai aka ce wa ma tanazzalul mala'ika, sai an ka shahe ta'un ɗaya. Lil jamhuri, wannan kuma ita qira'ar jamhurin makaranta. Wa bil bina'i lil maf'ul lil Shu'ba, an karanta bil bina'i lil maf'uli, wannan ga Shu'ba kenan. Yace kenan shi ga wannan qira'a, wato sai a ce wa ma tunazzalul mala'ikatu, wa ma tunazzalu, kaga bil bina'i lil maf'uli, ma'ana ba a sabkar da mala'iku illa bil haqqi, sai da gaskiya. In ka ga mala'iku sun zo kan, to ba magana wai don su zo su ba da shaida cewa annabi manzon shi na ba, ba shi ba ne, bala'i ne ya zo in kan mala'iku sun gazo. Wa bin nuni, kuma an karanta shi da nunu, musnadan ila Allah, abin jinginawa zuwa ga Allah. Wa ma nunazzilul mala'ikatu, nunazzilu, nunazzilu da nunu, wato sai ya kasance an jingina abin zuwa ga Allah. Kenan Allah yana cewa wa ma nunazzilul mala'ikata, sai awa mala'ikata nazba, ba mu sabakar da mala'iku. An gane ko? Ila Allah. Wannan qira'a ta wata li Hamza wal Kisai, ga Hamza da kuma Kisai su suka karanta da haka, wa Hafsu, wa Hafsu da kuma Hafsu, duk waɗannan sun karanta da cewa wa ma nunazzilul mala'ikata, wa ma nunazzilul mala'ikata. Wa nasbil mala'ika, kuma ayi ma mala'ikata nasba, ya zama maf'ulun bihi. Wa ma nunazzilul mala'ikata, ba mu sabkar da mala'iku, wato Allah yana cewa ba mu sabkar da mala'iku illa bil haqqi, sai da gaskiya, bil azabi, da azaba, awul wahayi, ko su zo da wahayi, aw bil hikmati, ko su zo da hikima. Amma la hikmata bi irsalil mala'ikati ilayhim, babu wata hikima game da aikowan mala'iku zuwa gare su. Babu wata hikima wai a aiko mala'iku zuwa gare su don su zo su ba da shaida in manzo Allah ya ce manzo Allah ne ya aiko su ce eh. Lima taqaddama, ga abin da ya gabata, fi qaulihi, a cikin cewa ta yi, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, inda mun sanya wato manzon Allah matsayin mala'iki, inda mala'iki mun ka aiko, to la ja'alnahu rajulan, da zai zo da cikin suran mutum. An gane ko? Da ko rikicin bai kare ba, lalabisa alaihim ma yalbisuna, da hanyar rikicin yana don cewa za su yi mutum ne, don mala'iki ba zai zo cikin surar shi ta mala'iki ba, don ba su iya ganin mala'iki cikin surar shi. Don haka in zai zo cikin surar ba zai zo cikin surar mutum zai zo. Hayyo kenan rikicin bai guce ba gare su. Saboda haka radda sun ga mala'iku kan ba mu saukar da mala'iku sai da gaskiya, in ma su zo don su azabtar da su ko su zo da wahayi ko da wata hikima. To amma game da aiko mala'iki zuwa gare su ga abin da suke so wai ya zo ya ba da shaida ga annabi, to wannan babu wata hikima wadda ke hukunta a yi haka. Wa ma kanu idan munzarina, in ko ya kasance haka nan, to babu magana jinkirta musu har wani ajali ya zo. A'a, da mala'iku sun zo to magana halakawa ce. Eh? Magana halakawa ce. In yan sanda sun zo ana kwantar da tarzoma, amma soja in ya zo fa magana wuta ta ko? To dole da suna ga mala'iku ran nan ƙarya ce za ta ƙare musu, bala'i ne kawai yanzu. An gane ko? Ba magana jinkiri ba ce, ba magana a jinkirta musu. Da sun ga mala'iku to shikenan ƙarya ta ƙare. Wa ma kanu izan, wato ba su kasance ba a lokacin nan, lokacin da mala'iku sun ka zo, wato munzarina, ba su zama waɗanda aka wa jinkiri ba, hina nuzulil mala'ikati bil azabi, lokacin sabko mala'iku da azaba ba magana jinkirtawa. Mu'akhkharina, ba zama abin wa jinkiri ba, Awil ma'ana law nazalu iyanan lazala imhaluhum, ma'ana ko abinda an ma'ana da mala'iku sun sauko ga fili ga fili ana ganin su, lazala imhaluhum, da magana jinkirta musu ya gushe, yanzu magana halakawa ce kawai. Summa ajaba an inkarihim inzala dhikri alaihi bi qawlihi. Na ya kamata mu tsaya ko? To.
Masha Allah, sai kuma.